Babu wani mai hankali da zai yi wannan da'awar. Kuma in ba ka koma ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a Alqur'ani zalla, ba za ka samu wannan fassarar ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fassara musu zulmun anan cewa ba kowane zalunci ba, da cewa siyakin ayar zai iya kunsar duka wani zalunci. Shi yasa sahabbai suka fahimci haka. Ya nuna musu a zalunci anan ba kowane zalunci ba, ana nufin shirka. Haka nan za mu ga Allah subhanahu wataala a cikin suratu Maryam yana cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allah ce babu wani ɗaya daga cikin ku face ya bi ta cikinta, ita ce wutar jahannama. Babu wani ɗaya daga cikin ku face ya shige ta. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan hukunci ne da Allah ya riga ya zartar ya tabbatar, babu ja da baya akan wannan hukunci, kowa sai ya shiga wuta. Thumma nunajji alladhina taqaw, sannan mu tsirar da waɗanda suka ji taqawa, wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, mu bar azzalimai a gurfana a cikinta. Wannan ayar idan muka tafi akan zahirinta, zahirin ayar abin da yake nunawa, wato in muka tafi akan mazhabar ‘'yan tatsine ko ‘'yan ƙalaƙato ko ‘'yan alƙur'ani zalla, shine babu wani sai ya shiga, babu wani ɗan adam sai ya shiga wuta, babu wani ɗan adam sai ya shiga wuta. Wannan shine abin da ayat ce wa in minkum illa wariduha. Alwurud shine shiga, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa game da Fir'auna, yaqdumu qawmahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Fir'auna zai zo yana jagorancin mutanen sa ranar gobe kiyama ya shiga wuta da su. Kaga yace fa awradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Kaga ashe al-wurud shine shiga wuta. Haka nan Allah subhanahu wataala yake cewa nasuqul mujrimina ila jahannama yawma idhin, wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda yawma idhin, wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Za mu ko gargada mujrimai masu laifi zuwa jahannama a wannan ranar wirdan, wato suna masu shiga cikinta. To kaga idan ka tafi da zahirin abin da Alqur'ani ya zo da shi ba tare da komawa ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to sai a ce kenan duka wani ɗan adam a ranar gobe kiyama sai ya shiga wuta, sannan daga baya a tsamo shi. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Saboda haka kaga a bisa mazhabar ɗan Kalakato ba za su shiga aljanna ba sai sun shiga wuta. Ba za su shiga aljanna ba a bisa zahirin Alqur'ani sai sun shiga wuta. Wanda mu kuma ba mu yarda da wannan fassarar ba, saboda ba haka Annabi yayi bayani ba. Akwai ‘'yan aljanna, akwai ‘yan wuta. Dan aljanna aljanna zai tafi, dan wuta kuma wuta zai tafi. Babu wani mai hankali da zai yi wannan da'awar. Kuma in ba ka koma ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a Alqur'ani zalla, ba za ka samu wannan fassarar ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fassara musu zulmun anan cewa ba kowane zalunci ba, da cewa siyakin ayar zai iya kunsar duka wani zalunci. Shi yasa sahabbai suka fahimci haka. Ya nuna musu a zalunci anan ba kowane zalunci ba, ana nufin shirka. Haka nan zamu ga Allah subhanahu wataala a cikin suratu Maryam yana cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allah ce babu wani ɗaya daga cikin ku face ya bi ta cikinta, ita ce wutar jahannama. Babu wani ɗaya daga cikin ku face ya shige ta. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan hukunci ne da Allah ya riga ya zartar ya tabbatar, babu ja da baya akan wannan hukunci, kowa sai ya shiga wuta. Thumma nunajji alladhina taqaw, sannan mu tsirar da waɗanda suka ji taqawa, wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, mu bar azzalimai a gurfana a cikinta. Wannan ayar idan muka tafi akan zahirinta, zahirin ayar abin da yake nunawa, wato in muka tafi akan mazhabar ‘'yan tatsine ko ‘'yan ƙalaƙato ko ‘'yan alƙur'ani zalla, shine babu wani sai ya shiga, babu wani ɗan adam sai ya shiga wuta. Babu wani ɗan adam.
Sai ya shiga wuta. Wannan shine abin da ayat ce, wa in minkum illa wariduha. Alwurud shine shiga, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa game da Fir'auna, yaqdumu qawmahu yawm alqiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Fir'auna zai zo yana jagorancin mutanen sa ranar gobe kiyama ya shiga wuta da su. Kaga ya ce fa awradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Kaga ashe al-wurud shine shiga wuta. Haka nan Allah subhanahu wataala yake cewa nasuqul mujrimina ila jahannama yawma idhin wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda yawma idhin wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Za mu ko gargada mujrimai masu laifi zuwa jahannama a wannan ranar wirdan, wato suna masu shiga cikinta. To kaga idan ka tafi da zahirin abin da Alqur'ani ya zo da shi ba tare da komawa ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to sai a ce kenan duka wani ɗan adam a ranar gobe kiyama sai ya shiga wuta, sannan daga baya a tsamo shi. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jathiya. Saboda haka kaga a bisa mazhabar ɗan Kalakato ba za su shiga aljanna ba sai sun shiga wuta. Ba za su shiga aljanna ba a bisa zahirin Alqur'ani sai sun shiga wuta. Wanda mu kuma ba mu yarda da wannan fassarar ba, saboda ba haka Annabi yayi bayani ba. Akwai ‘'yan aljanna, akwai ‘'yan wuta. Dan aljanna aljanna zai tafi, dan wuta kuma babu wani mai hankali da zai yi wannan da'awar. Kuma in ba ka koma ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a Alqur'ani zalla, ba za ka samu wannan fassarar ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fassara musu zulmun a nan cewa ba kowane zalunci ba, da cewa siyakin ayar zai iya kunsar duka wani zalunci. Shi yasa sahabbai suka fahimci haka. Ya nuna musu a'a, zalunci a nan ba kowane zalunci ba, ana nufin shirka. Haka nan za mu ga Allah subhanahu wataala a cikin suratu Maryam yana cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allah ce babu wani ɗaya daga cikin ku face ya bi ta cikinta, ita ce wutar jahannama. Babu wani ɗaya daga cikin ku face ya shige ta. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan hukunci ne da Allah ya riga ya zartar ya tabbatar, babu ja da baya akan wannan hukunci, kowa sai ya shiga wuta. Thumma nunajji alladhina taqaw, sannan mu tsirar da waɗanda suka ji taqawa, wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, mu bar azzalimai a gugurfana a cikinta. Wannan ayar idan muka tafi akan zahirinta, zahirin ayar abin da yake nunawa, wato in muka tafi akan mazhabar ‘'yan tatsine ko ‘'yan ƙalaƙato ko ‘'yan Alƙur'ani zalla, shine babu wani sai ya shiga, babu wani ɗan adam sai ya shiga wuta, babu wani ɗan adam sai ya shiga wuta. Wannan shine abin da ayat ce, wa in minkum illa wariduha. Alwurud shine shiga, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa game da Fir'auna, yaqdumu qawmahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Fir'auna zai zo yana jagorancin mutanen sa ranar gobe kiyama ya shiga wuta da su. Kaga ya ce fa awradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Kaga ashe al-wurud shine shiga wuta. Haka nan Allah subhanahu wataala yake cewa nasuqul mujrimina ila jahannama yawma idhin wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda yawma idhin wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Za mu ko gargada mujrimai masu laifi zuwa jahannama a wannan ranar wirdan, wato suna masu shiga cikinta. To kaga idan ka tafi da zahirin abin da Alqur'ani ya zo da shi ba tare da komawa ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to sai a ce kenan duka wani ɗan adam a ranar gobe kiyama sai ya shiga wuta, sannan daga baya a tsamo shi. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jathiya. Saboda haka kaga a bisa mazhabar ɗan Kalakato ba za su shiga aljanna ba sai sun shiga wuta. Ba za su shiga aljanna ba a bisa zahirin Alqur'ani sai sun shiga wuta. Wanda mu kuma ba mu yarda da wannan fassarar ba, saboda ba haka Annabi yayi bayani ba. Akwai ‘'yan aljanna, akwai ‘'yan wuta. Dan aljanna aljanna zai tafi, dan wuta kuma Babu wani mai hankali da zai yi wannan da'awar. Kuma in ba ka koma ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a Alqur'ani zalla, ba za ka samu wannan fassarar ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fassara musu zulmun a nan cewa ba kowane zalunci ba, da cewa siyakin ayar zai iya kunsar duka wani zalunci. Shi yasa sahabbai suka fahimci haka. Ya nuna musu a zalunci a nan ba kowane zalunci ba, ana nufin shirka. Haka nan za mu ga Allah subhanahu wataala a cikin suratu Maryam yana cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allah ce babu wani ɗaya daga cikin ku face ya bi ta cikinta, ita ce wutar jahannama. Babu wani ɗaya daga cikin ku face ya shige ta. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan hukunci ne da Allah ya riga ya zartar ya tabbatar. Babu ja da baya akan wannan hukunci, kowa sai ya shiga wuta. Thumma nunajji alladhina taqaw, sannan mu tsirar da waɗanda suka ji taqawa, wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, mu bar azzalimai a gugurfana a cikinta. Wannan ayar idan muka tafi akan zahirinta, zahirin ayar abin da yake nunawa, wato in muka tafi akan mazhabar ‘'yan tatsine ko ‘'yan ƙalaƙato ko ‘'yan Alƙur'ani zalla, shine babu wani sai ya shiga, babu wani ɗan adam sai ya shiga wuta, babu wani ɗan adam sai ya shiga wuta. Wannan shine abin da ayat ce wa in minkum illa wariduha. Alwurud shine shiga, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa game da Fir'auna, yaqdumu qawmahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Fir'auna zai zo yana jagorancin mutanensa ranar gobe kiyama ya shiga wuta da su. Kaga ya ce fa awradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Kaga ashe al-wurud shine shiga wuta. Haka nan Allah subhanahu wataala yake cewa nasuqul mujrimina ila jahannama yawma idhin, wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda yawma idhin, wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Za mu ko gargada mujrimai masu laifi zuwa jahannama a wannan ranar wirdan, wato suna masu shiga cikinta. To kaga idan ka tafi da zahirin abin da Alqur'ani ya zo da shi ba tare da komawa ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to sai a ce kenan duka wani ɗan adam a ranar gobe kiyama sai ya shiga wuta, sannan daga baya a tsamo shi. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jathiya. Saboda haka kaga a bisa mazhabar ɗan Kalakato ba za su shiga aljanna ba sai sun shiga wuta. Ba za su shiga aljanna ba a bisa zahirin Alqur'ani sai sun shiga wuta. Wanda mu kuma ba mu yarda da wannan fassarar ba, saboda ba haka Annabi yayi bayani ba. Akwai ‘'yan aljanna, akwai ‘yan wuta. Dan aljanna aljanna zai tafi, dan wuta kuma.